Kafar yada labarai ta rediyo ko talabijin da sunanta yake kama da na Arewa Rediyo kamar yadda wasu suke zato.
Mita 93.1 a zangon FM.
A wannan watan Ramadana, tsarkake zuciyarka da salloli da addu'o'i, gina jikinka da madarar daga lokacin sahur zuwa buɗe baki.
Peak. Reach for your peak.
Karfe 3 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran kasuwanci.
To labaran barka da asuba ne, da fatan za mana aikin gafara. Kuma a cikin su za a ji cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kammalalliyar dokar lokacin ritayar malaman makaranta a Najeriya. An samu ɗaukewar hasken wutar lantarki a Lagos da Abuja da wasu manyan biranen ƙasar nan sakamakon saukar kuzarar wutar lantarki da aka ƙara samu. Ƙungiyar kwadago ta NLC ta sake da matsayarta na ganin an ba wa ɓangaren shari'a da ƙana hukumi 'yancin gashin kansu. Da ƙetare kuwa, mahukuntan Ukraine sun ce kimanin mutane 50 ne suka mutu harin da Rashi ta kai wa wata tashar jirgin ƙasa. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sa kasancewa wannan rana ta Asabar, 8 ga watan Ramadan, shekara 1443 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madinatul Munawwara, 9 kenan ga watan Afrilu na shekara 2022 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da wasu ƙudurorin dokoki guda huɗu waɗanda kwanan nan Majalisar Dokoki ta ƙasa ta amince da su, cikin su hadda sabuwar kammalalliyar dokar lokacin ritayar malaman makaranta ta shekarar 2022. Sauran sun haɗa da sauya fasalin dokar hukumar gyara dokoki ta ƙasa ta shekarar 2022 da dokar hukumar bunƙasa fasaha ta ƙasa ta shekarar 2022, sai kuma dokar hukumar kula da cibiyar kiwon lafiya ta tarayya, ita ma ta shekarar 2022. Mai taimakawa shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai, Malam Garba Shehu, shine tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a a birnin tarayya Abuja. A cewarsa, sashi na 1 na dokar shekarun yin ritaya ga malamai ya bayyana karara cewa malaman makaranta a Najeriya za su ritaya ne idan sun cika shekaru 65 da haihuwa ko kuma sun kai shekaru 40 suna gudanar da aikin gwamnati.
To a wani ɓangaren kuma, jiya ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da wani ƙudurin doka da ke neman madda makarantar horar da 'yan sanda ta ƙasa da ke Wudil a nan jihar Kano a matsayin wadda za ta riƙa baya takardar shaidar kammala digiri da kuma bayar da horo na ƙwarewa kan wasu fannoni. Bayanin hakan da yana ƙunshi ne a wata sanarwa da kakakin shugaban ƙasa Malam Garba Shehu sanya wa hannu. Sabuwar dokar dai ta ba wa makarantar damar ba da shida digiri da kuma bayar da horo ga wasu fannoni daban-daban.
A karo na uku cikin wata ɗaya, an sake fuskantar saukar kuzarin wutar lantarki a faɗin ƙasar nan da yammacin jiya Juma'a. Wasu kamfanonin rarraba wutar lantarki sun tabbatar da faruwar wannan matsalar a cikin wasu sakonnin ban haƙuri da suka aiki wa da abokan hulɗarsu da shi. Kamfanin rarraba haske wutar lantarki na Kaduna da na Abuja da kuma na jihar Legas sun bayyana wa abokan hulɗarsu cewa matsalar ta haddasa samun katsewar wutar lantarki. Matsalar dai ta sake haddasa gagarumin koma baya ga masu gudanar da harkokin kasuwanci a jiya, kuma zuwa wannan lokaci da alama ba a shawo kan matsalar ba.
To ita kuwa ƙungiyar kwadago ta ƙasa ta sake da matsayarta na ganin dukkanin matakan gwamnatin ƙasar nan guda uku sun kasance masu cin gashin kansu ba tare da samun wani katsalandan ba. Shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa na NLC, kuma da Ayuba Wabba, shi ne ya bayyana haka wata zanga-zanga da suka gudana wurin taron ƙungiyar gwamnati ta ƙasa. Mr. Wabba ya bayyana cewa halin da ake ciki a yanzu yana kawo cikas ga ci gaban Najeriya. Ya ce ya kamata gwamnati su baiwa sauran matakan gwamnati cin gashin kai kamar yadda aka yi kundin tsarin mulkin ƙasar nan gyaran fuska.
A nan kuma, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta kira ga 'yan Najeriya masu kishin ƙasa da shiga tsakani dangane da rashin jituwar da ke faruwa tsakanin ƙungiyar da gwamnatin tarayya.
Jami'in ƙungiyar na jami'ar Nsukka, Mr. Raphael Amokaha, shine ya wannan kira a yayin wani taron manema labarai da aka gudanar a birnin Lokoja. Ya zargi gwamnatin tarayya da zabtare albashin malaman jami'o'i a ƙasar nan, wanda akan yi ƙara jefa ƙungiyar cikin yanayin da suka samu kansa a ciki. Amokaha ya ce har yanzu gwamnati bata nuna cewa da gaske take yi wajen magance matsalolin da jami'o'in ƙasar nan suka samu kansa a ciki ba.
To bayan shafe watanni 2 da ɗaukar matakin rufe jami'an gwamnati a faɗin Najeriya, ƙungiyar malaman jami'oi ta ƙasa ASUU ta bayyana cewa har yanzu babu wata alama ta lokacin da ɗalibai za su koma makarantun domin ci gaba da ɗaukar darasi. Da yake zantawa da manema labarai a ranar Juma'a nan birnin Kano, jami'in ƙungiyar ASUU na shiyar Kano, Farfesa Abdulkadir Muhammad, ya bayyana cewa buɗe jami'in ya dogara ne kacokan kan yadda gwamnatin tarayya ta cika sharɗa da ƙungiyar ta ASUU ta gindaya. Cika sharɗan ƙungiyar dai ya bayyana cewa shine zai sa ƙungiyar ta janye yajin aikin da take yi a yanzu haka.
Gwamna Chukwuma Soludo ya bayyana wa al'ummar jihar Anambra tabbacin cewar ya zama wajibi a samu dawowar zaman lafiya da kwanciyar hankali a faɗin jihar. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin da ya ziyarci shadakwatar karamar hukumar Aguata da kuma Ekwulobia, inda wasu miyagun mutane suka ƙone shadakwatar karamar hukumar. Gwamna Soludo ya ce waɗanda suka aikata laifin sun ɗauki matakin ramuwar gayya ne kamar dabbobi da aka jiwa ciwo, bayan da jami'an sanda suka farwa maɓoyansu da ke yankuna Ogboji da Akuze Chukwu. Farfesa Soludo ya ce ba za a samu mafakar masu aikata laifukan ba a jihar, kuma babu shakka jihar Anambra za ta koma cikin kwanciyar hankali da lumana kamar yadda aka santa a lokacin baya.
To an yaba wa gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje game da hidimtawa al'umma ta kowane fanni da yake yi. Shugaban ƙungiyar matuƙa, kwamishoni da sauran 'yan majalisarwa ta jihar Kano, Malam Jafar Yahaya Sayi, ta da sakataren ƙungiyar Umar Umar Wadane suka yaban, musamman dangane da kabakin arziki da gwamna Ganduje sauke ayan ƙungiyar a wannan lokaci na watan Ramadan, a bisa jajircewar Kwamar Muhammad Garba, kwamishinan yaɗa labarai, da kuma kwamishinan raya karkara Musa Ilyasu Kwankwaso, da kuma kwamishinan matasa Kwamar Kabiru Ado Lakwaya, sun bayyana cewa tun lokacin da suka fara aiki babu wani gwamna da ya damtawa direbobin, kwamishoni da sauran 'yan majalisarwa kamar yadda gwamna Ganduje ya masa yanzu.
Mun zo ne mu bayyana farin cikin mu irin tallafawa da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Ganduje Khadimul Islam ya yi mana, wanda mu a iya tsawon rayuwarmu da muke aiki a sabis ba mu taɓa samun wani gwamna da iya wa direbobi na kwamishinoni ko executive council members ba irin abin da ya yi mana. Shi yasa muka ce ya kamata mu zo mu nuna farin cikinmu, mu nuna godiyarmu ga mai girma gwamna, kuma mu masa fatan alheri da fatan Ubangiji Allah ya sa ya gama lafiya, kuma yadda ya taho ɗin nan Allah ya raba shi da makiyansa lafiya, Allah ɗora shi a kansu.
A wani labarin kuma, ofishin kula da ayyukan jin kai na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce sama da mutane miliyan 8.400 na buƙatar samun agaji da kariya a jihohin Borno da Adamawa da kuma Yobe. A cikin wata sanarwa da ofishin ya fitar, ya kuma bayyana cewa ana sa ran adadin yara da mata masu fama da cutar tamowa zai karu sosai a shekarar 2022, inda ya kara da cewa ana buƙatar sama da dala biliyan 1 domin samar da abinci mai gina jiki ga yankunan da abin ya shafa.
Gwamnatin jihar Katsina ta ayyana ranar Litinin 11 ga watan Afrilun bana matsayin ranar hutu domin baiwa ma'aikata da iyalansu damar zaɓar 'yancin su lokacin zaɓen ƙananan hukumi da ke tafi. Hakan ya fito ne a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban sakatare na ofishin shugaban ma'aikatan jihar, Alhaji Usman Isyaku. Sanarwar ta ce an ayyana ranar ne a matsayin ranar hutu kenan domin baiwa ma'aikatan gwamnati da iyalansu damar kaɗa ƙuri'unsu cikin sauƙi a mazaɓinsu. A don haka sanarwar ta yi kira ga ma'aikata da su yi amfani da damar wajen zaɓar muradin su cikin lumana da kwanciyar hankali.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 a rediyo tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafinmu na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Kano mai sauraro na damar bayyana ra'ayin nasa akan shafin namu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar sauke manhajar Arewa Rediyo daga shafin Play Store kewayen hannu domin samun sukunin kasancewa da mu kai tsaye da kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. A jiya ne mahukuntan ƙasar Ukraine suka bayyana cewa akalla mutane guda 50 da suka haɗu da ƙananan yara guda biyar ne suka mutu bayan da sojojin ƙasar Rasha suka kai wani hari da makamin roka a tashar jirgin ƙasa da ke Kramatorsk da ke gabashin ƙasar Ukraine.
Mr. Pavlo Kyrylenko, wanda ya kasance kwamandan soja a yankin Donetsk inda aka kai harin, ya ce an kai mutane guda 98 da suka jikkata, waɗanda suka haɗa da yara guda 16 sai kuma mata guda 46 da maza guda 36 zuwa asibitocin yankin. A baya dai shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya ce kimanin mutane 300 ne suka jikkata a harin.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To, gwamnatin tarayya ta fara aikin girbe alkama da ta noma daga wasu gonakin noman rani da ke yankin Fafa, ƙaramar hukumar Na Faɗa ta jihar Gombe. Ta ce za a girbe kimanin tan 1,000 na alkama daga gonaki masu zarka dada 200 domin bunƙasa noman alkama a Najeriya da kuma taimakawa wajen daƙile tasirin rage shigo da alkama da yaƙin Rasha da Ukraine ya haifar. Najeriya da sauran ƙasashe da dama na shigo da kaso mai tsoka na alkama daga ƙasar Ukraine, kuma yaƙin da ake a ƙasashen ya matuƙar rage yawan wadatar alkamar da ake samu daga sassan duniya. Sai dai gwamnatin tarayya ta bakin hukumar raya filayen noma ta ƙasa ta sanar da cewa ta fara girbin alkamar da ta noma jihar ta Gombe.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles za ta san abokan karawarta na rukuni a wasannin neman tikitin shiga gasar cin kofin Afirka na shekarar 2023 da za a yi a Ivory Coast. Bayan da hukumar ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka a ranar Juma'a ta sanar da cewa za a fitar da jadawalin wasannin a ranar 19 ga watan Afrilu. A cewar wata sanarwa da hukumar ta CAF ta fitar a shafinta na intanet, ta ce za a fitar da ƙungiyoyi 48 zuwa rukuni 12 daga rukunin A zuwa rukunin La. Rukunin za su ƙunshi ƙungiyoyi guda 42 da ke shiga kai tsaye baya ga waɗanda suka yi nasara a zagayen farko na gasar. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ta farfaɗo da rashin nasarar da ta yi a karawar da suka yi da Barcelona a makon da ya gabata, inda a jiya ta doke Granada da ci 4-2, inda ta koma ta biyu a teburin La Liga.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To, da dai Allah da tsakar ranar yau karamar hukumar Kura nan Kano rana ce za ta take kamanin Celsius na 43. Jalingo Taraba kuwa gajimare za a samu kamanin Celsius na 36, yayin da Minacin jihar Neja zai kasance cikin hasken rana jifa-jifa bisa ma'aunin Celsius na 38. A kudancin Najeriya, Asaba can Delta da Umuahia Abia gajimare za a samu kamanin Celsius na 33 da kuma 34, yayin da Efe a can Lagos zai kasance cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 34. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Harare a can ƙasar Zimbabwe da kuma Lome a can Togo za su kasance ne cikin gajimare bisa ma'aunin Celsius na 22 da kuma 23. To, gabaki da abin da ya samu kenan a cikin labaran barka da asuba, su kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kammalalliyar dokar lokacin ritayar malaman makaranta a ƙasar nan. An samu ɗaukewar haske wutar lantarki a Lagos da Abuja da wasu manyan biranen ƙasar nan sakamakon saukar kuzarin wutar lantarki da aka ƙara samu. Ƙungiyar ƙwadago ta NLC ta sake jaddada matsayarta na ganin an baiwa ɓangaren shari'a da ƙananan hukumomi 'yancin gashin kansu. Daga ƙetare kuwa, mahukuntan ƙasar Ukraine sun ce kimanin mutane 50 ne suka mutu a harin da Rasha ta kai wata tashar jirgin ƙasa.
Ba a bori da sanyin jiki, ba a bori da sanyin jiki, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar. Doris zance ta tsara su, suna na Abdulmumin Bakar Tsanyawa tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a ci gaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.